A yau ne cika kwanaki 4 cif da ficewar Prime Minister Sheikh Hasina da ƙasar Bangladesh. Shin ya abubuwa ke tafiya a ƙasar? Waye zai maye gurbinta? Zanga-zangar ta lafa ko kuma tana nan ana yi? Ina bibiyar duk wani motsi a cikin ƙasar yanzu, kuma zan baku labarin abubuwan da na samu. Na farko dai shine ana shirin kafa gwamnatin hucin gadi bisa jagorancin wanda su masu zanga-zanga suka zaɓa. Na biyu, an tumɓuke shugaban hukumar 'yan sandan ƙasar. Na uku, jami'an sanda sun tafi yajin aiki, ɗalibai sun maye gurbin su. Ɗaliban suna bi lungu da sako suna share gabaki ɗaya barnan da suka yi lokacin wannan zanga-zanga. Waɗannan su ne labaran da samu yanzu, kuma zan muku dalla-dalla. Amma kafin nan, ga wasu kanun labaran. Nijar ta bi sahun uwata Mali wajen katse alaka da ƙasar Ukraine. A ƙasar Amurka, an kama wani ɗan asalin ƙasar Pakistan da ke da alaƙa da Iran da fitar da shirin kashe tsohon shugaban ƙasar Donald Trump. Kazalika za ku ga yadda ake mayar da tsofaffin wayoyi, TV, kwamfutoci zuwa zinari wato gwal a ƙasar Birtaniya. Labaran nan tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. A tsakanin sa'o'i 24 da suka gabata a ƙasar Bangladesh, an yi sauye-sauye a hukumomin ƙasar. An tumɓuke shugaban hukumar 'yan sanda. An yi sauye-sauye a hukumar sojin ƙasar, an kori wasu manyan janar guda shida daga bakin aiki. Wannan zanga-zanga har yanzu bata ƙare ba, domin ɗaliban sun ce suna da shirin sake fitowa kan tituna idan har ba a yi musu abin da suke so ba. An sanar da rufe ƙasar daga baki da a yau, ma'aikatu, masana'antu duk za su daina aiki, amma banda jami'an agajin gaggawa da asibitoci. Yanzu idanu ga baki ɗaya sun koma kan hukumar sojin ƙasar. Ana jira a ga wace irin rawa ce za su taka. Shin za su ɗora wanda suke so ne akan karagar mulki, su koma baya suna juya gwamnatin kamar yadda ake a ƙasar Pakistan, ko kuma za su miƙa mulkin ne ga wani? Ko dai za su taka rawar shiga tsakani tsakanin masu zanga-zangar, jami'an gwamnati da 'yan siyasa? Har yanzu dai ana jira a ga takamaiman abin da za su yi. Amma a jiya alamu sun nuna cewa kamar suna so su miƙa gwamnati ne ga wani. Sun gana da masu zanga-zangar, shugaban ƙasar Bangladesh ya halarci wannan ganawa. Bayan zaman, an sanar da shirin kafa sabuwar gwamnatin hucin gadi bisa jagorancin wannan mutumi Muhammad Yunus. Muhammad Yunus dai ya kasance wanda ya samu kyautar Nobel. A lokacin da gwamnatin Hasina ta rushe baya ƙasar, yana birnin Paris domin duba lafiyarsa. A jiya kuma ya dawo ƙasarsa ta gado.
My God. Please. Well, I'm looking.
Army ambassador.
That's the thing. Just I'm looking forward to going back.
Yanzu na mayar da hankali na wajen komawa gida domin sanin abin da ke faruwa da kuma abubuwan da za mu iya yi don ficewa daga wannan caɓi da muke ciki. Na gode.
Trouble that you're in. Thank you very much.
Muhammad Yunus dai ya kasance gwarzo kuma tauraro a idanun al'umma ƙasar Bangladesh. Ya samar da wani bankin lamuni da ya kusa da talakawa, har suna suka sa masa ma'aikacin bankin talakawa. Tsare-tsaren da ya kawo ya matuƙar taimakawa miliyon al'umma a ƙasar Bangladesh, ya cire su daga talauci. Sakamakon hakan ne ma aka ba shi kyautar Nobel, amma daga baya gwamnatin Hasina ta zarge shi da aikata laifuka har guda 100. Kama daga wadaƙa da kuɗaɗe zuwa cin hanci da rashawa. A farko wannan shekara aka yanke masa hukuncin zama a gidan kasa bisa laifin karya dokokin ƙasa, amma ya fito a kan beli. A jiya kuma babbar kotun ƙasar Bangladesh ta janye gabaki ɗaya tuhume-tuhumen da ake masa, inda ya zama mara laifi. Masu zanga-zanga sun ce shi suke so ya ja ragamar ƙasar, don ba su yarda da sojoji su zaɓa musu shugaba ba.
প্রাথমিকভাবে
Mun zaɓi mutumin al'umma wanda duniya ta sani da ya samu kyautar Nobel, Dr. Muhammad Yunus, a matsayin shugaban gwamnatin hucin gadi na ƙasar Bangladesh. A yau mun tattauna da shugaban ƙasar mu, kuma ya shaida mana cewa za a kafa gwamnatin hucin gadi cikin gaggawa tare da Dr. Muhammad Yunus a matsayin shugabanta.
এবং আজকে
Alamu dai sun nuna cewa su kansu sojojin suna bin umarnin ɗaliban ne a yanzu. Kazalika sun taka muhimmiyar rawa wajen takurawa Sheikh Hasina ta bar ƙasar Bangladesh. A jiya na samu ƙarin rahotanni dangane da yadda aka yi ta yadda ta bar ƙasar, abubuwan da suka faru kafin ta gudu. A daren Lahadin ta gabata, shugaban hukumar sojin ƙasar Janar Wakar Uzzaman ya haɗa wani zama inda ya gana da jami'ansa na soji. Prime Minister Sheikh Hasina ta matse musu lamba, tana so su saka dokar hana shige da fice a faɗin ƙasar, sannan su yi amfani da ƙarfi wajen murƙushe waɗannan masu zanga-zanga. Shi kuma Janar Zaman su yanke shawarar ƙin bin umarnin nata. Bayan tattaunawa da yi da sauran jami'an sa, sai kira ofishin Prime Minister Sheikh Hasina ya gaya mata shawarar da suka yanke a matsayinsu na sojoji. Ba za su kashe fararen hula ba. Washe gari da safiyar ranar Litinin da kanshi ya tattake har zuwa gidan Prime Minister Sheikh Hasina, inda ya ƙoƙarin shawo kanta. Rahotanni sun bayyana cewa ya gaya mata abin da ya kamata a yi, inda ya ce abin da ke wakana a wannan lokaci ya fi karfinsa, ba ma za su iya dakatar da masu zanga-zangar ba. Hasali ma suna kan hanyarsa zuwa gidanta, don haka ya zama wajibi ta tattara ina ta ina ta bar ƙasar cikin gaggawa. An gaya wa Sheikh Hasina cewa awa guda kacal gare ta ta bar ƙasar Bangladesh. Sai dai hakan bai gamsar da ita ba, saboda tana so ta ci gaba da mulki. Ta giji ne sai Jan Zaman ya kira danginta domin ya gaya masa abubuwan da ke wakana. Da yake shi ma kasance dan dangin nasa, yana auren ƴar uwar Sheikh Hasina. Kun ga ko yana da kusanci sosai da su. Abin da ya fara yi shine kiran kanwar Sheikh Hasina, Rahana Siddiq. Ya kuma kira 'yanta. Daga baya dangin nata suka matse mata lamba akan cewa lalle lalle fa ta bar ƙasar nan. Jan Zaman yana tare da ita ta gama haɗa kayanta, daga baya samun musu jirgi mai sauka angulu na soji, da ita da kanwata Rahana suka fice zuwa ƙasar India. A sa'o'i kaɗan bayan ficewar Sheikh Hasina, Jan Zaman ya fito gidan talabijin ya sanar Da cewa ta yi murabus, ya kuma alƙawarin samar da gwamnati bisa ra'ayi na masu zanga-zangar. Har yanzu dai al'amura a Bangladesh ba su gama hucewa ba. A jiya an tumɓuke shugaban hukumar 'yan sanda kamar yadda gaya muku. Gabaki da jami'an 'yan sandan ƙasa sun tafi yajin aiki saboda wai suna so a tabbatar musu da tsaron su kafin su dawo bakin aiki. Wannan kaɗai ya isa ya nuna muku yadda al'amuran tsaro suka lalace a ƙasar Bangladesh. Kowane jami'in ɗan sanda ya bar gurin aikin shi, hatta masu ba da hannu akan tituna saboda cunkoson ababen hawa sun kauce. Su kuma ɗalibai da suka tashi suka maye gurbin su, musamman wajen tabbatar da doka a faɗin ƙasar. Wasu kuma sun zaɓi ba da hannu akan tituna. Ku kalli wannan. A yau kuma wasu rahotanni da ke fitowa da ƙasar sun tabbatar da cewa an naɗa sabon shugaban hukumar 'yan sanda, inda baiwa jami'an sa sa'o'i 24 su dawo bakin aiki, in ba haka ba kuma mutum ya kori kansa. Haka jam'iyyar adawa a ƙasar ta fara motsa domin cike gibin gwamnatin ƙasar. Ana kiran jam'iyyar da Nationalist Party ko kuma ku kira su da BNP. A jiya sun yi gangami, dubunnan magoya bayan su ne suka halarci ralin da suka yi. Jam'iyya ce ta wata tsohon prime minister ƙasar da ake kira da Khaleda Zia. Ta halarci wannan taro ta yanar gizo daga asibiti.
বিজয় আমাদের নতুন
Wannan nasara ta ba mu sabuwar dama. Cin hanci da rashawa da ya daɗe yana wakana a ƙasar na tsawon lokaci da gwamnatin mu ta kunnen uwar shegu da shi. Yanzu ya zama wajibi mu samar da sabuwar Bangladesh don ɗalibanmu da suka sadaukar da mafarkansu wajen tsoma hannayensu a cikin wannan tashin hankali. Za mu ga cewa mun cika waɗannan mafarkai nasu.
Bangladesh গড়ে তুলতে হবে।
Khaleda Zia dai ta kasance babbar abokiyar adawar Sheikh Hasina. A lokacin da Sheikh Hasina tana kan karagar mulki, Zia da ita jam'iyyar ta sun koma gefe domin fargabar fuskantar fushin gwamnatin Sheikh Hasina. Yanzu kuma da zan babu suke da tuwo suke da miya. Sai dai ba lallai ba ne Zia ta iya dawowa siyasa saboda yanayin lafiyarta. Amma a bayyane ke akala ta sauya, teburi ya juya. Yau ma bara mu ƙara leƙa jamhuriyar Nijar. Gwamnatin ƙasar na shirin ƙara katse alaƙar ta da wata ƙasar a nahiyar Turai. Nijar za ta sanar da katse alaƙar ta da ƙasar Ukraine domin nuna goyon baya ƙasar Mali, bisa zarginta da suke da tallafawa 'yan ta'adda da kuma ɗaukar nauyin ta'addanci a yankin nasu. Jamhuriyar Nijar ta ce za ta tuntuɓi kwamitin tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya akan munanan ayyukan Ukraine a wannan yanki. Wannan mataki da gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar ta ɗauka ya zo ne bayan mummunan asarar da dakarun sojin Mali da na ƙungiyar Wagner suka yi sakamakon wani harin bazata da wata ƙungiya da ake kira da Tuareg da ke son warewa da ƙasar Mali ta kai musu a watan da ya gabata. Ƙungiyar ta ikirarin cewa ta yi nasara akan dakarun sojin Mali da Wagner ne a ranar 25 ga watan Yuli bayan sun kwashe kwanaki 3 suna ɗauke ba daɗi a wani gari da ke arewacin ƙasar Mali ɗin kusa da iyakar su da ƙasar Algeria. Ƙungiyar ta 'yan Tuareg ta yi ikirarin cewa ta kasa sojojin ƙasar Mali 47, na ƙungiyar Wagner 84. Kuma kowannensu ya fito ya tabbatar da wannan mummunan asara. Bayan faruwar wannan al'amari, shugaban hukumar leƙen asiri na sojin ƙasar Ukraine ya fito ya bayyana cewa su ne suka tallafa wannan ƙungiya da cikakkun bayanan sirri da jirage marasa matuƙa wajen kai harin. Ran Lahadi kuma gwamnatin ƙasar Mali ta sanar da katse alaƙa ta da Ukraine bayan da ta tabbatar da cewa lallai fa Ukraine ta tallafa waɗannan ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Al'amarin da ya matuƙar ba su mamaki. Gwamnatin ƙasar ta ce ayyukan Ukraine ya karya dokokin 'yancin da Mali take da shi a matsayinta na ƙasa, tare da ɗaukar nauyin ta'addanci da 'yan ta'adda a yankin nasu. Sai dai gwamnatin ƙasar Ukraine ta fito ta karyata waɗannan zarge-zarge na ƙasar Mali. A yanzu kuma jamhuriyar Nijar ta bi ayarin Mali wajen katse alaƙar tata da Ukraine. Mali da Nijar dukkanin sun kasance ƙarshen mulkin soji bayan juyin mulkin da ya gudana a ƙasar a shekarar ta gabata. Kazalika sun katse alaƙar su da Faransa tare da ƙulla alaƙa da Rasha, haɗi da kafa ƙungiyar tsaro tasu ta kansu da ake kira da AES Alliance. Ƙungiyar Wagner dai tana zaune a waɗannan ƙasashe ne domin taimaka musu wajen yaƙar ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Haka zalika ƙasar Ukraine ita ma ta yi yunƙurin faɗaɗa sawunta a nahiyar Afirka, ta buɗe sabbin ofisoshin jakadanci a wasu ƙasashe a nahiyar domin ƙarfafa alaƙar kasuwanci da tsaro, duk don kawo naƙasu ga ƙoƙarin da Rasha take yi na maye gurbin ƙasashen yamma a nahiyar tamu. A ƙasar Amurka kuma wata kotu na tuhumar wani ɗan ƙasar Pakistan da laifin fitar da shirin kashe jami'an gwamnatin ƙasar. Sunansa Asif Merchant, kuma yana da alaƙa da ƙasar Iran a cewar rahoton. Hukumar da ke bincike akan miyagun laifuka da ƙasar Amurka FBI ita ce ke kula da wannan al'amari. Hukumar ta ce aikin Asif Merchant shine ɗaukar hayar makasa domin kashe 'yan siyasa da jami'an gwamnati. Ɗaya daga cikin abin harin su shine tsohon shugaban ƙasar Donald Trump. Kowa dai san cewa a watan da ya gabata an yi ƙoƙarin kashe shi. Amma shin Asif yana da hannu? Ga cikakken labarin. A watan Afrilun wannan shekara ne Asif Merchant ya yada zango a birnin New York na Amurka. Ya kasance ɗan asalin ƙasar Pakistan, amma kuma ya zauna a ƙasar Iran na ɗan wani lokaci. A ƙasar Amurka yana da wata manufa guda, kashe 'yan siyasa da jami'an gwamnati. Don haka sai ya shiga neman makasa. Ya kira wani mutumi da ke zaune a Leeds inda ya zama masa manaja na ɗaukar 'yan aiki. Asif ya gana da wannan manaja nasa a watan Yuni, inda ya bashi lissafin bukatunsa.
Yana so a nemi masa mutane 30 mata da maza da za su yi masa ayyuka guda uku. Na farko, satar bayanai a gidan wani mutumi. Na biyu, shirya gagarumar siyasa. Na uku, kisan kai. A zaman nasu, Asif ya fitar da wani shiri na kashe mutumin da yake da jami'an tsaro sosai a zagaye da shi. Sai dai Asif shi ya tona kansa asiri da kanshi. Domin da shigowar shi New York ya fara aiki da ita hukumar ta FBI a matsayin mai musu leƙen asiri. Bayan wata guda Asif ya haɗu da wasu mutane biyu, yana tunanin cewa makasa ne. Bai san cewa ga baki ɗansa jami'an tsaro ba ne. Inda ya biya su dala 5,000 a matsayin biyan farko da niyyar idan suka kammala aiki za a biya su sauran kuɗi. Ya gaya musu cewa yana so a kashe musu wani ɗan siyasa tsakanin watan Agusta zuwa watan Satumba. Shirinsa shine ya gudu ya bar ƙasar kafin su kaddamar da aikin. Amma nan da nan jami'an tsaro suka yi carab da shi. Da haka wani ɗan siyasa ne Asif yake so ya kashe? Hakika dai ba kowa ba ne illa tsohon shugaban ƙasar Donald Trump. A yanzu kuma kotun ƙasar na tuhumar shi da laifin shirya kisan shugaban ƙasa. Sai dai an tabbatar da cewa shirin nasa ba shi da alaka da yunkurin kashe Trump ɗin da aka yi a watan da ya gabata. Wannan mutum mai shekaru 20 shine yunkurin kashe Trump, amma shi ma an kashe shi a take a yanke. Tambaya ita ce, ta ne shirin nasa ke da alaka da ƙasar Iran? A shekarar 2023 Amurka ta kashe wani mutumi ana ce mai Qasim Suleiman. Ta harba mai roka ta sama a birnin Baghdad. Qasim shine babban janar na hukumar sojin ƙasar Iran a wannan lokaci, kuma ɗaya daga cikin mutanen da suke da ƙarfin faɗa a faɗin ƙasar Iran. Donald Trump shine wanda ya bada umarnin kisan nashi a lokacin yana shugaban ƙasar Amurka. Tun daga wannan lokaci ne ya zama babban abokin gaba a ƙasar Iran. Shi da 'yan koransa suka shiga jadawalin kisa na ƙasar Iran. Da haka wannan shiri na Asif babu mamaki idan aka ce yana da alaƙa da ƙasar Iran a cewar rahoto. Bugu da ƙari, wannan al'amari ya sa an ƙara wa Trump tsaro sosai. Sai dai kuma al'amarin ya faru ne tun kafin a yunkurin kashe shi ɗin a watan da ya gabata. Duk da jami'an tsaron da aka ƙara wa Trump, hakan bai hana wani matashi ya yunkurin kashe shi ba. Shin ko kun taɓa tunani akan abin da ke faruwa da tsofaffin wayoyi, talabijin, kwamfutoci da muka yi amfani da su? A Afirka dai na san cewa da siya da siyarwa ƙarshe ana tsintar su ne a dandalin 'yan jari bola. A ƙasar Birtaniya kuma da su suke kai abu bola ma tun kafin su gama amfani da shi. Wani kamfani da ke haɗawa ƙasar kuɗin kwandala mai suna Royal Mint yana kwashe su ya mayar da su zinari, wato gold kenan a turanci. Shirin wannan kamfani shine fitar da zinari a jikin waɗannan tsofaffin kayayyaki na akalla dala miliyan 43 a kowace shekara. Da haka, shin ta ne suke iya fitar da zinari a jikin waɗannan kayayyaki? Ku gyara zama domin shan labari. Royal Mint kamfani ne da ke haɗa kwandaloli a ƙasar Birtaniya, yanzu kuma ya samu sabuwar hanyar samun 'yan canji. Kamfanin ya mayar da hankalinsa wajen tara kayayyakin da aka yi amfani da su masu amfani da wutar lantarki, irin su talabijin, wayoyi, kwamfutoci da dai sauransu, a wani guri da ke da nisan tafiyar awa 4 da birnin London. Kamfanin na Royal Mint ya buɗe wata fada na samun zinare a cikin waɗannan abubuwa da na lissafo. Suna kiran wurin da recycling plant, da Hausa kuma za mu iya kiran shi da jari bola. Wani rahoto na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana cewa a shekarar 2022 kawai zubar da kayayyaki masu amfani da wutar lantarki akalla ton miliyan 62. Ana sa ran cewa hakan zai ƙara zuwa ton miliyan 165 nan da shekarar 2030. Shi kuma wannan kamfani a nan ne ya hango damar zan tsamo gwal a jikin waɗannan abubuwa. A cikin ma'aikatar akwai injina kala-kala, kowanne da aikinsa. Na farko shi ke nuka su su koma ƙananu. Wani injin zai zafafa su, wani zai musu filla-filla, ya ware coil, ya ware capacitor, ya ware spring da dai sauransu. Su kuma waɗanda injin ya hango cewa akwai zinari a jikinsu sai ya ware su guri daban. Daga nan za a ɗauki masu zinarin nan a kai su wani guri a zuba masa sinadari, wato chemical. Bayan an zuba masa sinadarin sai su narke su koma ruwa. Wannan chemical ɗin zai raba zinarin ya ware ruwan. In aka tace diddigar zinarin za ta koma gefe, ruwan shi ma zai koma gefe. Wannan diddigar zinari ita za a ɗauka a je a narka a mayar da su 'yan mulmule mulmule. Daga nan an samu cikakken gwal. Leon John, darakta na wannan ma'aikata, ya nuna amfanin wannan sabuwar dabara ta samun zinari, inda ce tsohuwar hanyar na samun zinari akwai ɗaukar lokaci ga kuma haɗari. Ya ƙara da cewa wannan hanya ita tafi sauƙi da sauri. A matsayin ƙasar Birtaniya ta biyu a duniya a fannin ƙera kayayyaki masu amfani da wutar lantarki, wannan kamfani ba zai rasa kaya ba a kullum. Domin raba ƙasar Birtaniya da wannan shara, kamfanin na Royal Mint zai rinka nika akalla ton 4 na waɗannan tsofaffin kayayyaki a kowace shekara, tare da samar da gwal akalla kilogram 450, wanda a yanzu darajarsa ta kai kimanin dala miliyan 43. Bayan zinari ana cire kwafa, tasa, ƙarfe da dai sauransu duk a jikin waɗannan tsofaffin kayayyaki. Ita kuma diddigar sauran robobi da sauran karafan ana amfani da su wajen yin ginin gidaje a ƙasar Birtaniya, tituna da dai sauransu. Da haka a ganin su wannan ita ce hanya mafi sauƙi na rage wannan datti a faɗin ƙasar. To masu kallo na, duka duka da yanan da kawo ƙarshen labaran namu na yau. Me za ku yi cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar kuma ta kuma follow, ku yi like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku ba shi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba.
Akwai hanyoyi akalla guda huɗu da zaka bi ka samu kuɗi da su a shafin sada zumunta na Vendorstack. Na farko dai, a yau idan ka buɗe account ka fara ɗora bidiyo ko hoto, za a fara biyan ka ba tare da ka samu follower ko guda ba. Mai wuyar kawai ka samu masu kallo, wato views kenan. Na biyu, shafin Vendorstack ba kawai shafi ba ne da zaka je ka kalli bidiyo ko kuma ka ɗora bidiyo. Akwai dama da aka bayar ta buɗe shago, ma'ana store. Idan kana sai da kayayyakin ka, zaka iya sayarwa akan shafin, kama daga wayoyi, kayan sawa, kai duk wani abin da ka san dan adam yau zai siya ya amfani da shi, zaka iya ɗora a shafin Vendorstack kuma ka samu masu siya. Kuma baka da abubuwan da kake sayarwa, zaka iya reselling, ma'ana zaka iya ɗora kayan wani ka ƙara naka ribar akai. Idan an samu mai siya, ka cire kasanka, a cire mai mai kaya nashi. Affiliate marketers, wannan dama ce a gare ku. Na uku kuma shine gift. A yau idan ka ce content creator, kana da followers, followers ɗinka za su iya baka kyautar kuɗi ta hanyar wannan gift ɗin, kamar yadda ake bayarwa a TikTok. Sai dai na Vendorstack ya sha bamban da na TikTok. Na Vendorstack ba coin bane, kuɗi ne. A misali, yanzu kuna so ku bani wannan gift ɗin, za ku je ku searching profile ɗina Bash TV Hausa, sai ku zaɓi bidiyo na guda ɗaya. Kuna taɓawa, da ƙasa za ku ga inda aka sa gift. Wannan gift ɗin kana taɓa, za a nuna maka adadin kuɗi daga ₦100 zuwa ₦1,000. Ka zaɓa daga ciki daidai ƙarfin ka, ka ba content creator idan kana da niyya. Muddin akwai kuɗi a wallet ɗinka. Na yi bidiyo akan yadda ake sa kuɗi a wallet ɗin Vendorstack, ku duba cikin shafi na za ku gan shi. Wannan dama ce a gare mu 'yan Afirka. Idan za ku lura, za ku ga cewa gabaki ɗaya shafukan sada zumuntan duniya an maida 'yan Afirka saniyar ware. Duk wata hanya da ake bayar da kuɗi, za ku ga cewa ɗaiɗaiku ne kawai ake bin mana. Ainihin muhimman hanyoyin da ake samun kuɗin ba a buɗe mana su. Kuma maza maza ku sauke Vendorstack akan wayanku ta hanyar garza zuwa Play Store ko App Store. Kar ku manta ku follow ɗina a can @BashTVHausa. Kuma ba zan damu ba idan kun bani gifts. Mu jami da ku a can.